Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kasantuwar wannan waje mai albarka ya cika da malamaina da dama. Daga nan bayana ta hannu hagu akwai malami na Sheikh Abubakar Muktar. Kamar yadda Professor ya introducing ɗinsa a matsayin garinmu ɗaya, to ba kawai garinmu ɗaya ba, kuma malamina ne har yanzu. Da sauran malamai na suna nan da dama. Dr. Disina ya aini wato karkatar da akalan wato nasihan mu ta yau ta zanto akan gudumawar malamai. To ni a ƙarƙashin wannan sai in ce ni kuma zan ɗan yi kalmomi kaɗan nasiha zuwa ga su malaman. Da farko, al'umman nan da muke rayuwa cikinta, ya ku ‘yan uwana ko malamaina, tana matuƙar ƙishirwa da buƙatuwa zuwa gare mu kullum. Ƙaruwar buƙatuwar al'umman zuwa gare mu kullum wato ƙaruwa yake kowane rana, saboda matsalolin da suka yi yawa a cikin al'umma. Idan ka ga abubuwan da suke faruwa a states, wato garuruwa da dama, misali abubuwan da suka faru kwanan nan a jihar Kano, da abubuwan da suke faruwa a wasu jihohin, wato za ka ga wannan al'umman sai ka tambayi ma kanka kamar ina aka ma sa gaba. Wato ƙalubale ne ga kowane malami irin yadda al'umman wato inda ta fuskanta, al'amarin yana da ban tsoro. Jahilci ya yi yawa cikin al'umma, saɓo da ɓarna da ta'addanci ya yi yawa cikin al'umma, abin yana da ban tsoro. To don haka kasantuwar wannan da yadda muke da koma baya, musamman mu yankin musulmai gaba ɗaya, wajen tattalin arziki da matsaloli iri-iri, abin da yake wajibi akan kowane malami shine ya zanto ya yi wa kansa wasu tambayoyi na farko tukunna tsakanin shi da Allah. Shin mu'amalar da yake tsakanin shi da Allah wajen da'awarsa, da abin da yake faɗa a wajen mimbarinsa, da mu'amalansa tsakaninsa da sauran malamai 'yan uwansa, da mu'amalansa tsakaninsa da almajiransa, da abin da yake faɗa, shin idan an je an tsaida shi a gaban Allah, ya zo gaban Allah zai ce, "Ya Allah, abin da nake faɗa da abin da nake yi bayan na faɗa, da kuma mu'amalan da nake tsakanina da 'yan uwana malamai, ya Allah, iyakar gaskiya ta kenan, don haka ina neman rahamanka ka sa in shiga aljanna"? Kowane malami ya tambaye kanshi dangane da wannan. Kuma sannan lalle mu kyautata mu'amala tsakaninmu da 'yan uwanmu malamai. Fauda da matsaloli ya yi yawa tsakanin malamai. Haka kawai mutum sai ya sa a sa mashi kyamara ya zauna ya yi ta zagin wani ɗan uwan shi malami ba gaira ba dalili, ba abin da ya yi masa, kawai saboda sun saba a ra'ayi ko fata ya ba da wata fatawa ta daban ko wani abu haka nan. Ɗazu Allah ya ji kan Dr. Disina, Allah ya mishi albarka, muna hira da shi, ya ce, "Ai ni wallahi duk malamin da ya zo ya zauna a mimbari ya zage ni haka kawai, to wai ya zo ya koma tashanci, don haka wallahi kotu zan kai shi." Nace gaskiyanka, magana ta gaskiya kenan jama'a. Don haka wallahi al'umman karatu take buƙata. Mu sa darussa a masallatanmu, mu karkatar da hankulan al'umma. Wannan al'umma da suka taru satin da ya wuce, ina jin Sanata Buba a wannan wajen, ban zo ba amma na gani live, yake cewa malaman yadda kuka tara waɗannan kyauta kowa ya zo, mu in za mu tara ba miliyoyin da zan kashe sai ya fi miliyan 20. A nan ina ji ya faɗa. To labarai na hayaniya da zage-zage da abin ba waɗannan al'umma ba shi suke buƙata ba. Kowa ya zo ne don a karkatar da hankalinsa zuwa ga ƙala Allahu ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka a karantar da wannan, mu mai da hankali zuwa ga wannan. Sannan mu'amalanmu, abu na ƙarshe shine mu'amalanmu dangane tsakaninmu da shugabanni.
Shugabannin nan fa dukkan duk wani malami a garinsa shi uba ne ga kowane shugaba. A magana ta gaskiya, kujerarsa zai shekara 4 ya tafi, kai kana nan akan kujeranka har abada sai ka mutu. Don haka babu amfani ga malami ya koma ya zama ƙarƙashin shugaba sai yadda ya da shi. Wani lokacin ma har ya sako raini a cikin maganganunsa ya ce ku malaman nan kaza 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 kaza. A koma tarihi a kalli su Ibn Taymiya ya suka yi da shugabanninsu, su Ibn Qayyim, su Imamu Malik da makamantan haka. Ƙari akan abin da malamin da ya gabata professor ya faɗa dangane da sana'a. Kullum na haɗu da 'yan uwana malamai na, nakan gaya musu je ku buɗe kamfanonuwa, a shiga sana'a, ai abin nan wanda suke gwamnati na ake mu'amala da su da sauransu. Kamfani ne gashi ne yadda ake ba wa kowa da kowane ɗan ƙasa aiki, ni ma a bani, a yi bidding, a je a buga, masu sana'a su je su yi. Malami yana da sana'an shi kuma yana ƙala Allahu ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai a zauna lafiya. Shugaba in an je wajen shi a gaya masa gaskiya, in zai sa rashin kunya a yi gangami a yi masa. Shi yasa kwanakin baya da Sheikh Aminu Daura, Allah ya saka mishi alkhairi, aka yi mishi gangami a Kano, muka yi maganganu a kan muka ce wallahi kuma in ta kama mu yi gangamin malamai irin yadda aka yi nan, mu je Kano da mu da 'yan fim ɗin da suke mashi, suke ƙalubalantar, suke threatening ɗinsa, mu gwada a gani. Sai a je a yi. Don haka mu goyi bayan junanmu ya ku 'yan uwana malamai, mu so juna. Duk abin da yake na gilli cikin zuciya a yafe, a ba kowa uzuri, la'alla lahu uzur. Idan baka samu uzur din baka ce la'alla sai yakunu lahu uzur, shikenan sai a zauna lafiya. Allah ta'ala ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace, Allah ya azurta mu da ikhlasi, Allah ta'ala ya ainihin wato karɓi ayyukanmu da muke gabatarwa yau da gobe. Professor Mansur, Allah ta'ala ya yi mishi albarka, ya albarkaci zuri'arsa. Auren da aka gabatar, Allah ta'ala ya sanya albarka cikin auren. Kuma waɗanda suka zo na baƙi, ni ma ɗan Bauchi ne, da aka baƙinmu ne gaba ɗaya ku, muna roƙon Allah ya mai da ku lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.